والصلاة والسلام على سيدنا محمد عبد الله بن عبد الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه. صلاة تعرفنا بها إياه. Halarar sarkin sharifai, jikokin annabi mai girma wanda ya gayyace mu wannan taro mai albarka, Alkali Aminu, manya-manyan limamai, na'ibi na ɗaya da na biyu, mai girma wanda ya gabatar da ni, barista, kasan wanda duka gan shi da wannan matsayi akwai wani abu da Allah yake nufi da shi.
Sun yi wa wajen nan yawa.
Kaucewa za su yi daga gurin.
Kauce za su yi.
Ka san duk wanda ka gan shi da wannan matsayi na almuhadi, to Allah yana nufin wani babban alheri da shi. Domin su ne mutane waɗanda Allah ya tanaje su don idan za a zalunci wani sai su zo su tsaya masa don kar a zalunce shi. To wannan babban alheri ne, Allah ya saka masa da alheri.
Amin.
A bayan haka dukkan waɗanda suke wannan guri, gurguzun masoya annabi sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya, ina gaishe mu gaisuwa ta addinin musulunci, ina cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Alhamdulillah, dukkan wani abu da za a yi a duniya, duk wani abu da mutum zai yi, za ka ga yana da manufa. Duk wani abu da za a shirya, abun nan ana shirya shi ne a ƙarƙashin wani muradi da ake da shi. Yanzu wannan taron ina da muradin sai yana da manufa, kuma wannan manufar ita ce ya wajaba a kanmu mu tafi a kanta daga farkon taron mu zuwa ƙarshe. A wannan taro an haɗa shi yanzu ta'azimar li rasulillah. Wannan taron duk abin da ka gani an nufi manzan Allah ne da shi. To wannan ƙarshen magana ke. Wannan taro abin da ake nufi, ana so a tabbatar da wata manufa ta Allah, a ɗauki ɗaya daga cikin tutocin nan guda uku da wanda Allah ya bawa annabi. Tuta ta farko, Ubangiji ya ce, ya Rasulallah, na yalwata ƙirjinka. Manzilar farko kenan. Ta biyu ya ce, duk nauyin da kake ɗauke da shi yanzu na ɗauka, ni zan ɗaukan ma nauyin. Manzila ta uku sai ya ce kuma, warafa'ana laka zikirak, warafa'ana laka zikirak, na baka rafu'u zikiri. Wa'annan tutocin gabaki ɗaya guda uku nan, duk mahalukin da yake duniya sun fi ƙarfinsa. Duk ilimin mutum abin da zai iya ganowa kamar girman dutsen Uhudu ne ya ɗauki ƙwayar zarra a jiki, in ma zai iya ɗaukan ƙwayar zarra. Wanda a cikin sharhu sadiri manzo Allah ya ce da Ubangiji ya dafa kirjina a sararin sama lokacin da na je Isra'i da Miraji, ya ce da na tsallake sama ta bakwai, na tsallake Sidratul Muntaha, na je mustawa, na huce mustawa, na je aka ɗora ni akan wani gadon mulki na Ubangiji. Ina zaune a kai, ya ce sai na ji Allah ya dafa kirjina. Ai duk ilimin ka a nan gurin ka san an kwance ma ilimi a nan.
Masu dalili.
Ka san yanzu an bakka a bayan baya. Sai na ji Allah ya dafa ƙirji.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ce ina jin sanyin hannun Ubangijin ma ƙirjin nawa. Yace a nan gurin sai na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Sai na haddace ilimin farko da na ƙarshe. Waye zai gane wannan? Ba sai sallamawa ba? Isa ka ji Allah ya ce falawar rabbika la yu'minuna hatta yuhakkimuka fi ma shajara bainahum summa la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadaita. Sai aka ce me kuma? Wa yusallimu taslima. To kai ƙoƙari kafin ka mutu ka je fadar wa yusallimu taslima. Yanzu galibin bala'in da ake fama da shi an kasa kaiwa wannan gurin. Idan ya faɗi magana ko idan ana kallonsa sai a dinga sa al'adu na bashariya ana kallonsa da wannan idan. Shi kuma ya fi ƙarfin nan.
Sallallahu alaihi wasallam.
Shugaba sirrin Allah ne. To yanzu wannan tuta ɗaya fa kenan ta ilimi. Yanzu ka tambayi wato barisa ya gaya ma masifar ilimi da bala'in ilimi da cewa ilimi ba za a ɗau komai a ciki ba, amma shi sayyidul wujudi ya haddace ilimin farko da na ƙarshe.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya hau kan mumbari a rana ɗaya, ya yi jawabi daga safiya zuwa isha, ya faɗi farkon motsi da ƙarshen motsi.
Sallallahu alaihi
Don mutumin da zai wa mutum 300 magana ya faɗi tarihinsa, ya faɗi sunansa, ya faɗi sunan uwarsa, ya faɗi sunan ubansa a kan mumbari. Sai da na Huzaifa ya ce idan in na ga tsuntsu yana gudu a sama, ce sai in tuno da sanda leɓen manzan Allah yake bayanin wannan tsuntsun a sama. Ya ce mun riƙe ma na riƙewa, mun manta na mantawa. To shi sa sai Ubangiji tutar ƙarshen nan sai ce wa rafa'ana laka zikrak, na baka rafa'u zikiri ya Rasulallah. Duniya ba ta isa ta huta ta yi shiru ba a faɗa ka ba, ba zai yi ba. Shi ya ba wa wannan. A ce ai shiru ga da'iratul hamdi ta bayyana, a ce ba a faɗarsa, ai shiru yadda wasu suke so, wannan kunne mu mustahili wallahi. Faqad rama amran mustahalan muharrama. Ai shiru kar a faɗi shugaba, ai shiru kada rawuka su dinga karɓar asararu na sunansa. Ta ina mutum zai iya da wannan? Ka san aikin da yake kansa na halarar zaki. Ubangiji ne ya gaya masa haka. Kalma ce, shi sa dan ba a nazarin zancen Ubangiji. Da ana nazarin zancen Ubangiji, da sai da an ce faɗi sunan annabi ma ba ka yi faɗa ba. An ce faɗi sunansa, wallahi ba za ka iya ba. Da shehu ya ce ifadatuhu minhu ilai fa halani muhayya rasulillahi wal ainu kallati fatayyamani shauqa wa azza liqa'uhu idh al isla tujdi wal aqdamu dhallati. Lamari yana da ƙarfi. Sha'anin shugaba sai idan daga fadar Allah an buga masu tamfi, an yadda in ka fito za ka iya jin annabi kuma ka fahimta. Da yawa akwai wanda za a faɗe shi wallahi ba su gane komai ba. Su a gurinsu kawai wani mutum ne ya rayu a Maka ya koma Madina shi ke. Na abin ya fi ƙarfin haka. Ai na faɗa a jiya. Sanda ya fito daga Makan zai tafi Madina, yana tsakiya ya bar Maka bai je Madina ba, Allah ya saukan masa da aya wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum.
Allah ya ce ya Rasulallah, da yawa daga alƙaryatu, da yawa daga alƙaryatu masu tsananin ƙarfi wanda suka fi ƙarfin jama'ar da suka sa ka fito daga Maka, Allah ya ce na kashe su, na hallakar da su, ba su isa komai ba. Da ka fitowarka daga Maka yanzu ka nufi Madina ba don su Abu Jahil sun hana ka zama a Maka bane. Ni ne nan nake da muradin ka fito daga Maka, amma in dan fin ƙarfi ne ka fi ƙarfinsu ya Rasulallah. A lokacin shugabanmu ran da i wannan fitowar shekararsa 53. Malam, duk wanda ya koma gida ya je ya ɗauki wannan ayar, wa ka'ayyin min qaryatin hiya ashaddu quwwatan min qaryatika allati akhrajatka ahlaknahum fala nasira lahum, zaka ga harafi 53 ne. Yanzu ubangijin da yake masa haka, ka san me yake nufi da shi? Amma dalili dan baka san waye Allah ba.
Kenan.
To ko baka san waye Allah ba, ka tsaya ka kalli ƙarfin jalalarsa da ƙarfin ikonsa. Kalli ƙasar nan mala, ƙasar nan waye zai iya da ita?
Babu.
Wannan ƙasar da yau an shekarar dubu fiye da 10,000 ana raye a kanta, amma je ka airport ka shiga jirgi, da an tashi an yi minti 2 ka leko sai ka ga daji ne kawai. Ina inda mutane suke?
Sauran ba mutane. Sosai kuwa.
A ina mutane suke?
Sosai.
Saboda ya ce wal ardu farashnaha fa ni'mal mahiduna. Ƙasa ba ni ne na shimfiɗa ta ba. Allah ce to ni kaina ina jinjina wa kaina shimfiɗa wannan ƙasar da na yi. Saboda iko mala, saboda ƙarfi, yana kallon bayi da cewa su ba su isa komai ba. In kullu man fis samawati wal ard illa atir rahmani abdan. Kaga ƙarfin ubangiji mala, kaga ikonsa, cewa ya ce was sama'a rafa'a, sama na ɗaga ta. Malam, tun da ya ce ya ɗaga sama, wa ya taɓa ganin sama?
Tun da ya babu.
Eh? Kalmar rafa'a billahi lazi ta gagari duk mutanen duniya gaba ɗaya, domin ba zai yiwu a je inda Allah ya ce rafa'a samkaha fasawaha a samu ɗan adam ɗin da ya kewaye da kalmar rafa'an nan ta Allah ba.
Wadda Wallahi.
Domin wa ya taɓa ganin sama? Yanzu an tambaye ka ina sama take, iyakacin ka kai haka ka ɗaga hannunka, ka da safe ka ɗaga idanka sai ka ga wani shuɗi a idanka.
Eh.
To banza idanka ya hango ba komai wannan shuɗin wallahi.
Za ka shi.
Wato idanka ne ya gaji da tafiya, sai kawai ya nuna maka ga wani shuɗi nan kana gani. Saboda me? Saboda kalmar rafa'a. Ko? والطور وكتاب مسطور في رق منشور والبيت المعمور والسقف المرفوع. Kaji shi dai kullun Allah cewa yake afala yanzuruna ila al-ibli kayfa khuliqat, sai cewa ila samai kayfa rufi. Kullun raf'u yake cewa, raf'u raf'u raf'u. Ku zo ku kalli me raf'u na Allah. Ka je ka kalli galaxy galaxy na sama wanda Ubangiji ya halitta, wanda ɗan adam ma ba zai iya iddila'i zuwa gare su ba, amma da kalmar rafa'a aka yi haka. To ita wannan rafa'an ita ya ɗauko ice wa rafa'ana laka zikiraka. To kana ganin ambatan annabi zai ƙare?
Zai zai
Eh? Ambatansa zai ƙare? Matsayinsa zai ƙare? To ya kamata, ya wajaba ɗan adam mu yi ƙoƙari mu fahimci wai shin ina aka dosa ne a kan lamarin annabin da Allah ya bamu. Hmm? Ina aka dosa? Me Allah yake so? Yanzu ka duba manya-manyan ni'imomin da muke yawo a cikinsu, da ni'imomin da ka san ba za ka iya komai a ciki ba, Allah ne ya baka.
Amma Ubangiji duk da i gama lasafta su sai ya ce ba fa wani abu kawai nake nufi ba, so nake yi kawai ku gane cewa ni ne Allah. Inna fi khalqis samawati wal ard, cikin halittar sama da ƙasa. Yace da sama da ƙasan ai a haɗe suke ko? Inna samawati awalam yara allazina kafaru anna samawati wal ard kanata ratqa fa fataqnahuma. Da ratku da fatuku wannan sai Allah. Duk ƙasashen nan da ake wai an samu ci gaba, za su iya wani abu da sama ko za su iya wani abu da ƙasan nan? Ba su iya komai ba. Allah ya ce to halittar sama da ƙasa, wal fulkin lati tajri fil bahri, da jiragen ruwa, bima yanfa'un nas. Allah ya ce wa ma anzalallahu minas sama'i min ma'in, ga zubo ruwa daga sama, fa ahya bil arda ba'da mautiha wa bassa fiha min kulli dabba wa tasrifir riyahi was sahabil musakhkhar bayna as-sama'i wal ard. Allah ya ce duk da na halicci waɗannan ayoyi, na halicce su ne la ayatin liqaumin yaqilun, ayoyi ne ga masu hankali kawai. Amma da aka zo magana zuwan manzon Allah
Sallallahu alaihi wasallam.
Da ya zo bayanin bayyana shugaba
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam ya ce, ai kaga Ubangiji da yake so ya jawo hankalin mutane, ya so ku gane fagwanin tata da na baku annabi. Ai kaga cewa yake yi laqad manna Allahu alal mu'minina. Allah ya ce wallahi billahi allazi la ilaha illa huwa, na rantse da girma na da buwayata, hakika na yi babban baiwa da ka ba mu sama, ya ce a'a. Da ka zubo da ruwa daga sama, ya ce a'a. Da ka ba mu jiragen ruwa suke ta kawo abin da muke amfani da su, ya ce a'a. Da kai mana dare kai mana rana, ya ce a'a. Da ka halicci gizagizai masu ɗebo ruwa, ya ce a'a. To da kai me? Yace izba asafihim rasula, saboda na ba ku annabi, na ba ku wani babban annabi mai girman mukami. Idan malamin tafsiri ya zo ko da azumi aka zo ana tafsiri, aka ce laqad ja'akum, me gaba? Rasulun. Ita lamun ɗin nan wasali nawa aka yi mata? Ba biyu ba na rufa'a? Laqad ja'akum rasulun da wasali biyu na rufa'a. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasulan da wasali biyu na me? Na fataha. Ko? Wa iz qala Isa ibn Maryama ya bani Isra'ila inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima bayna yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin da kisra biyu. Ko ba haka ba? An lura da wannan? To me Allah yake nufi? Na faɗa cewa idan a da ba dan yanzu zamani ya zo ba, idan mutum zai soma tafsiri za a samu manya-manyan malamai waɗanda suka san zancen Ubangiji, sai a je sarki ya haɗa su da shi ya ce a yi masa interview, a ji ya cancanta ya iya tafsiri ko bai cancanta ba. To idan ya aka zo za a yi masa interview, to irin nan za a bashi.
Dole.
Ya ce malam da Allah ya ce laqad ja'akum rasulun, ya za ka iya fassara wa mutane nan? To kaga da zarar ya ce hakika wani manzo ya zo muku daga Allah, ya ce to billahi allazi ba za ka yi tafsirin nan.
Dole.
Ba za ka yi ba.
Tabargaza.
Idan baka san ma me ake nufi ba.
Fada ka ba.
Ka san ma'anar wannan wasali biyan? Wasali biyun nan ka san ma'anarsa? In aka ji bai ce wani babban annabi mai girman.
Daraja shine rasulun, shine wannan wasalin guda biyu. Huwa allazi ba'atha fil ummiyina rasula. Wani shi Allah fa ya halicci annabi dan muradin girmama shi. Wallahi tallahi duk mutumin da bai girmama annabi ba zai shiga aljanna ba. Saboda haka Allah ya yi shi dan haka. Dan haka bai taɓa halitta wani abu a tare da shi ba sai abin da yake shine ƙarshen martaba a duniya. Siffarsa da izo da ita. Malam, ka taɓa jin labarin mai siffa irin wannan?
Ban taɓa ji ba.
Wani mahaluki Allah ya taɓa halitta ya ba shi wannan siffa mai ban tajibi? Wannan jikin nasa tun da yake ƙuda bai taɓa hawa wannan jikin ba. Kuma guminsa ya fi duk wani almuski da yake duniya, guminsa ya fi shi kanshi. Idan ya zo sai da Ummu Sulaimin ba ta zo tana ɗiban guminsa ba?
Ƙwarai kuwa.
Da yake shi mai yawan gumi ne,
Dole.
sai ya ce da ita, me kike yi? Ta ce, guminka nake ɗiba. Me zaki da shi? Ta ce, na ji alhu fi ɗibina. Ai guminka ne, in na ɗiba na cika kwalaba da shi, to idan na siyo turare sai in ɗiga guminka guda ɗaya a ciki, sai in mayar da rufe. Idan aka sa turaren sai a yi ta tambayar ta, aina kika siyo wannan turaren? Ta ce, ba zan yi bayani.
Ƙwarai kuwa. Ƙwarai.
Abinda ta gaya manzan Allah, ta ce saboda guminka ya fi kowane turare kanshi.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam, ɗauko mutanen duniya ka sa su a nan gurin, waye zai ci? Waye zai tsallake wannan gadar? Guminka idan ga kanshi ba za ka iya ba. Wallan ko me za ka yi ba za ka iya ba. Guminsa ya fi lu'ulu kyau. Gumin manzan Allah.
Sallallahu alaihi.
Wa kan lu'ulu'il makanuni wal miski arquhu. Sannan ka duba idansa da Allah ya bashi. Ba wai ka ce wai jumlatan jikinsa kyakkyawa ba ne, a'a, gaba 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 da Allah yi masa. Ka ji Ubangiji yana faɗar su a Ƙur'ani. Ina la tamuddanna ainaika, la taj'al yadaka, hannuwansa kenan ko? Alam nashrah laka sadraka, ko? Kirjinka kenan. Allazi anqadha zaharaka, zahar be kenan, ba bayansa ba kenan, gadan bayansa.
Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Duk komai nasa Allah ya faɗe shi. Ubangiji ya faɗa haka saboda a gane cewa hatta su waɗannan gaɓɓai nasa da itashi ba irin na kowa ba ne, ba irin na kowa ba ne.
Na'am. Sallallahu alaihi
Yanzu ka ce idansa irin naka ne?
wasallam.
Idan da ya ga Allah? Eh? Ra'a rabbahu haqqan bi ainin wa suratin wa kullu siwa hadha wara'a wara'i. Ya ga Allah fa, malam. In an ce zo a cikin wani karatu Shehu Ibrahim da aka zo a cikin Riyadu Tafsir, ka san mas'alan nan an rarrabu gida-gida a ciki.
Na'am. Radiyallahu ta'ala. Na'am.
Wasu sun ce manzan Allah bai ga Allah ba, abin da ya gani, to me ya gani? Ce ra'a Jibril ala suratihi. Shehu ya ce to mu tsaya a nan din ba, a dawo ya ga mala'ika Jibrilu ala suratihi, akan surarsa. To shikenan. Shehu Ibrahim radiyallahu anhu sai ya ce ne ɗan ɗaukan hankali ko zai zauna, ɗan zauna da Allah, ka zauna kai haƙuri.
Amin. Allah saka.
Ice mala'ika Jibrilu, manzo Allah ya ce fuka-fukansa guda 600 ne.
Ɗan ƙaramin fuka-fikinsa in aka fito da shi zai tunkare gabas da yamma, kudu da arewa. Ita ce siffar mala'ika Jibril. To sai Allah ya ce manzan Allah ya ga mala'ika Jibrilu a gabansa, ba a ƙara girman zatin manzan Allah ba, ba a rage girman Jibrilu ba.
To
Shehu Ibrahim ya ce zo ka gaya mana ya aka yi wannan ganin.
ya aka yi wannan ganin? Ba ka yi fasara.
Ganin ya ya faru? Eh? Ya gan shi. To wannan idan na shugaba mun faɗa ba sau ɗaya ba, ba sau biyu ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Hususiyar idan shugabanmu yana ganin gaba kuma yana ganin baya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Wa taɓa ganin haka? Za ka iya ganin baya? Ai babu duniyar duhu a duniyar da kake tunani irin baya. Akwai abin da ya kai baya duhu?
Wala babu.
Babu.
Babu. Wala babu.
To shi ba wannan a gurinsa. Shi yana ganin baya. Da ya shiga gidan liman yana cewa da sahabbai ku daidaita sahunku. Duk wanda bai daidaita sahu ba yadda annabi ya faɗi sunansa. Wani sahabi ya dinga mamaki ya ce ko baka waiwaya ba ka iya ganin mu dama. Malam abin da ya faɗa ma ba ya faka ba. Ya ce fa wallahi la ya khafa alayya khushu'ukum. Na rantse maka da billahi allazi la ilaha illa huwa, har tsoron Allah zuciyar ku na gani.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam kaji fa. Wannan wani irin ido ne malam? Eh? Idan shugaba, ka san duk idan mai ido yawa gagarar ido yake. Yanzu yaro za a je ana neman sa a gida yanzu. Ta yana nan amma babansa ma ya zo ya ta duba bai gan shi ba.
Ƙwarai kuwa.
Ko? To banda idan annabi. Shi yawa ba ruwansa da yawa. Da Ka'abu ɗan Maliku ya kasa bin manzan Allah ta buka, kuma gashi ba munafiki ba.
Sallallahu alaihi wasallam.
Malam da shugaba sallallahu alaihi wasallama ya tafi Tabuka, ransa shi wannan sahabi ya dinga damuwa. Sai ne gashi ba munafiki ba, kuma manzan Allah ya tafi Tabuka, ni ko ban bi shi ba. Zuciyarsa sai ta ce ka yi haƙuri, ai ba zai gane ba ma. Mutum 30,000 ne zai gane babu kai,
Da kyau.
ba kai zai gane a cikin mutum 30,000 zai gane babu kai. Shikenan sai da aka je Tabuka an sauka, sai shugabanmu ya ce ma fa'ala Ka'abu ibn Malik.
Kawo imani.
Ya ce a nan gurin akwai ragowar mutum ɗaya, na duba ban ga akwai mutum ɗaya ba.
Kawo imani ke. Dole.
Ina saboda wannan idan wata mu'ujizan ma sadda zuciyarsa take masa wannan karatu cewa mutum 30,000 ne ba zai gane ba ko da akwai ko babu kai. To a lokacin ne kunnensa manzo Allah yake ji, yake jin cewa ina zuciyarsa tana wannan bayani. Shi shugabanmu ba irin kowa ba ne.
Ƙwarai kuwa, ƙwarai kuwa.
Muhammadun basharun wa laysa kal bashar, sirful haqiqi wa rabbi da hasan ma.
Laisa kalbashar. Sallallahu alaihi wasallam.
Wannan idansa kenan. A jikin iyaka wannan ido me ɗan adam zai iya faɗa? Ƙarewa ma ana zaune sai ga wani can ya taho, ta zulu bihi sara, haka aka ce.
Na'am.
Kawalwainiya tana kaɗa shi saboda nisa, ana hango kaman ƙwaye gero. Sahabbai suka ce ya Rasulullahi ga wani abu can kamar wani ne yake tahowa, amma dai nisa ba zai bari a gane kowaye ba. Manzo Allah ya ce yanzu wannan Abu Haisa mata ne, ku ba kwa ganin sa?
Sallallahu alaihi wasallam.
Uwa kenan ta ganin manzon Allah, uwa ta ƙarfin zatinsa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Duk kuma fa ba wani abu ba, Allah so yake kowa ya gane haka. Wannan idan nasa shi yake ganin ma'ana. Kaga dai ma'ana ba a ganin ta. Wa yake ganin farin ciki?
Babu.
Bakin ciki fa. Kaga yunwa wa yake ganin ta? To idan annabi yana ganin ta. Sai na Abu Huraira haka ya faɗa. Yace da yunwa ta kusa kashe ni, ta sa ni a gaba, na rasa yadda zan yi. In na zauna ba daɗi, in na tafiya ba daɗi, ba abin da nake jin daɗi sai in kifa ciki na.
Manya. Sarki.
Yace sai da aka yi sallar azahar, yace sai ni maza na fito daga masallaci saboda yunwa ta ci jikinsa. Yace sai ga Abubakar na, Sayyidina Abubakar ya fito daga masallaci. Sai na Abu Huraira ya ce sai na yi dabara, sai na jawo ayar Qur'ani wacce take bayanin idan mutum yana jin yunwa a bashi abinci.
Ƙwarai kuwa.
Sai na tambayi sai na Abubakar na ce ka san fassara ayan nan? Sai da na Abubakar, in ji Abu Huraira ya ce da idin ga mun bayani, ni ko ba bayanin nake so ba.
Ƙwarai kuwa. Ma'anar bayani take.
Ni abincin nake bukata ya gane yunwar da nake ji.
Sosai.
Ya gama bayani, na ce ka fahimta? Na ce ina fahimta. Kama hanya ya tafi.
Yanzu na ji je ka.
Ga ƙarfin walittaka, amma ƙarfin walittakar zatin sai na Abubakar ba za ta iya ittila'i zuwa wannan ma'anar ba. Sai na Umar ya zo, shi ma ya kora masa bayani, shi ma yi bayani ya tafi. Ya ce ina tsaye ina tafakkuri kawai, ya ce faja'a Abul Qasim.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce sai ga baban Alƙasim nan yana zuwa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ya ce ina zuwa, ya ce hayya ya Aba Hirre. Sai na Abu Huraira ya ce yana zuwa fa Arafa ma fi nafsi wa ma fi wajhi. Ya ce a nan ya san abin da yake cikin zuciyata. Ina masu cewa wai shugaba bai san kaza ba, bai san kaza ba.
Eh.
Ba ku san manzo Allah ba, ba ku san shi ba.
Gaɓanni ba? Gaɓanni ne sosai.
Ilimin ku yayi baya da yawa.
Ƙwarai da gaske. Ƙwarai.
Ku yi haƙuri, abin da ba ku sani ba ku shiga.
Shi kenan.
Ko na harkar abin duniya ne, in ka san baka san abu ba kai jayayya a cikinsa. Ballantana wannan halara wacce Ubangiji yake kishinta.
Ba ta ne.
Abu a wacce Ubangiji yake kishin, kishi yake yi, baya so a taɓa wannan annabi.
Yana
Saboda shi Ubangiji ya tattare komai, duk abin da ka sani na Allah ya ba wa annabi.
sallallahu alaihi
Idan ya zartar da hukunci sai Allah ya ce shi ke, ko zai ce bai yarda ba, saboda ya yarda da shi. Manzo Allah matsayi ne da shi a gun Allah. Wannan shine saƙon da nake so ‘yan uwa in ajiye mana da ni da ku mu tafi akan wannan.
wasallam. Saka da.
Mu san cewa manzon Allah manzilarsa a gurin Allah ba ta karɓar wasa ko ɗan ƙanƙanuwa. Abinda duk yake faruwa a wannan lokacin haɗari ne.
Aha.
A je a ɗauko maganar magabatansa haɗari ne. A ɗauko maganar jikokinsa haɗari ne. A kawo wannan ɗin ita ce za ta yi. Eh, wannan ɗin tana yi kawo. To ai wannan ba ta yi ai.
Watan batir ne ya fara hana.
Wannan ɗin za a dada ita.
Ko kuma haɗa biyu.
Me yadda wannan?
To yi sa kuɗi
Eh, Allahu akbar.
Ya shi Allah Ya shi.
Ya aka yi su. Alhamdulillah.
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 Sanda zuwa.
A bai zai ba. Bai zai ba.
Ya riga ya yi.
To za mu zauna da kai a ƙasa.
Yawa. A tun da ya ce.
Bari bari. Haka yake.
A yi ladabi a cikin hadara.
Guda. Yawa shi.
Ladabi a samu wuri a zauna a cikin natsuwa da Allah. Muna mara ban shayi mu shi na masu mara da zuwa.
Allah.
Kasan to shi.
To alhamdulillah. To alhamdulillah. Alhamdulillah. Duka rijalullahi waɗanda suka zo duniya suka yi wa addini hidima, to babban muradi shine su kafa wa mutane sanin wahadaniyar Allah. Sannan abu na gaba, su sanar da su yaya martaban manzan Allah take.
Na'am.
Ubangiji shi al-Imam al-Busiri mai hamziya
Na'am. Na'am.
yana cewa innan nabiyya Muhammadan min rabbihi karaman bi kulli fadilatin mamnuhu. Shugaba duk wata daraja a duniya Ubangiji ya bashi.
Haka yake.
Ce Allahu faddalahu.
Ka taɓa nan.
Ina cewa Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu falyahnihi at-tafdil wa tarjih. Allahu faddalahu wa rajjaha qadrahu falyahnihi at-tafdil wa tarjih. Ubangiji ya ba wa manzan Allah, ya fifita shi, ya fifita shi, fifita wadda wani makhluki bai san yaya Allah ya ba shi wannan, ya masa wannan fifitawa ba. Kawo ne ko?
Ba ta
An sa ba ta zan a wancan.
Shi yasa yake harbawa. Shi yasa yake harbawa ya zo da wancan.
To a kawo wannan din.
A kawo wannan.
Allah. Allah.
Don gwami ka wannan din. Ubangiji tabaraka wa ta'ala. To.
Suna kawai suka din na ɗaukewa.
Allah, Allah. Na'am.
Gwada wannan kawai. Alai Ibrahim Bashir na wajen.
Eh. Ah, wannan ta yi.
Saboda haka ‘yan uwa, a Ubangiji tabaraka wa ta'ala saboda ya yanke wa kowa hanzari a cikin lamari, ya ba wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wasu irin martabobin da ko da mutum shi ya fi kowa rashin ganewa a duniya ya san wannan matsayi ne a gurin Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ɗauko waɗansu kuma mukaman wanda sai malamai, sai waɗanda suka yi salati da yawa su suka san matsayin annabi a nan gurin. Waɗansu mukaman kuma sai ya ce ku haƙura, ni kaɗai ne na san su. Allah shi kaɗai ne ya san waɗannan mukaman da ibawa annabi. Amma akwai mukaman da kowa ya san cewa wannan mukami ne, ko da ko kafiri ne mutum. Shugabanmu duk dare zai zo yi nafila, zai dinga yin sallah. Ina nafila rako'in nan guda 13. To saboda daɗin muryarsa, saboda zaƙin muryarsa, idan yana karatu manya-manyan Ƙuraishawa zuwa suke su jingina a bangon da manzan Allah yake karatu, sai su dinga jin karatu. Kowa in shiru yana karatu. Dama ya faɗa, manzan Allah ya ce Allah bai taɓa aiko wani annabi ba sai mai kyakkyawar fuska mai daɗin murya. Ya ce amma annabinku ya fi kowa daɗin murya, ya fi kowa kyan fuska.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam.
To idan yana karatu malam, wannan ba a cewa komai. Inda daɗin abu zai kashe ɗan adam, sai daɗi ya kashe mutum idan annabi yana karatu. Wata rana yana zaune a cikin ashafa, ba mun karanta ba, sai ga wani dattijo ya zo, salamu alaikum, ya sallama. Yana wucewa sai shugaba ya ce a kira mutumin can. Dattijo tsoho sai ya zo yana zama a gaban manzo Allah. Sai manzo Allah ya ce nagamatul jinn man anta, da kai sallama na ji sautin muryarka ba na bil adama ba ne, na aljanu ne. Waye kai?
Sallallahu.
Malam, ka ji wani ilimi wani gane murya aljanu. Waye san wannan yanzu? Shi sa ya ce Allah ya sanar da shi ilimin komai yayi.
Mai ƙwarai da gaske ko.
Haka ya ce da shi na gamatul jinni, wannan murya aljanu ce. Man anta, kai waye?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai wannan aljani sai ya ce ana Hamatu ibn al-Haym ibn Lakis ibn Iblis. Tsakaninsa da Iblis mutum huɗu ne, mutum uku. Wanda ke ba mutum za a ce ba ko?
Ka ji wani jika ko?
Ana Hamatu ibn al-Haymi ibn Lakis ibn Iblis. Sai maza Allah ya yi ce na'am.
Na'am. Na'am. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai ya ce duk annabawa na taɓa ganin su tun daga annabi Adam. Allah ya mun baiwa yau ga ka kai ne cikamakin annabawa, ga shi na ganka. Yace kuma babu wani annabi a duniya da muka taɓa haɗuwa da shi da annabin da bai yi bayanin ka ba, to babu shi. Kowane annabi da na gani na taɓa jin ya faɗi sunanka, ya kuma yi labarinka. Yace amma wanda ifi yawan ambatanka shine annabi Musa. Shi in yana faɗan kama hakuka yake yi. A ya san shi ai malam.
Dole.
Sayyidina Musa in yana faɗan shugaba kuka yake yi, saboda ya san irin ƙarfin jalalarsa. Ya ce kuma annabi Musa ya gaya min, ya ce idan na zo mun haɗu in ce ina gaishe ka, kuma in nemi wata alfarma a gurinka.
Na'am.
Ya gaya min ya ce an baka wani littafi da duk annabawa ba a ba su irin wannan littafin ba, kuma ka taimaka, ya ce ka fi kowa iya karanta shi, ka biya mun in ji da kunne na. Shikenan.
Shugaba sai bismillah ya fara karatu, fara karanta wal mursalati urfa fal asifati asfa. To yana yin wannan karatun aljannin nan ya shiga hali. Da manzo Allah ya zo wani guri sai ya tsaya. To idan yana karatu ko kafirai so suke su ji wannan karatun saboda daɗinsa. To ran nan sai ya zamanto wahayi ya yanke, manzo Allah baya yin wani dalili ya sa manzo Allah baya yin wannan nafilfili na dare. In sun je sun yi layi a jikin bangon, kowa yana so ya ji karatu, haka za su tashi ba su ji komai ba, ransu ya dinga ɓaci. To shine ita wannan mata Abu Lahab, sai ta faɗa ta ce wadda ahu rabbuhu wa qalahu, ubangijinsa ya bashi kuma ya fita harkarsa. Wannan kalma manzo Allah bai ji daɗin ta ba, shugaba bai ji daɗin wannan kalma ba. To da Allah a nan gurin mashhadin da ya faru, ko mutum musulmi ne ko kafiri ne, ya san Allah yana jinjina wa sha'anin annabi. Sai Allah ya koma layika mace.